Mijinki ma Allah ya karɓe shi. Ta ce na tambaye ka mijina? Ya ce yayanki ma ya samu shahada. Ta ce ma sha'anuka ya rajul, as'aluka an nabi sallallahu alaihi wasallam wa tukhbiruni an abi wa zawji wa aki. Man sa'alaka an abi wa zawji wa aki? Wa ya tambaye ka waɗannan? Annabi nake tambaye ka labari. Ya ce annabi yana lafiya kalau. Ta ce alhamdulillah. Kun san me matar ta ce? Ta ce arunihi, ku nuna mun shi. Ba ta taɓa ganin annabi ba. Duk wannan zafin kan da take kan annabi ba taɓa ganin shi. Ranar na fara karanta wannan kisa na yi kuka kamar raina zai fita. Ba ta taɓa ganin annabin ba, amma ta fifita shi akan babanta da yayanta da mijinta. Ba ta san shi ba, taɓa ganin shi ba. Wa'azinsa kawai ta ci. Sai da aka jawo ta aka nuna mata annabi, aka ce ga ya ce shi ne annabi. Ta zo da gudu gaban manzan Allah ta ce ya Rasulullah, kullu musibatin ba'daka jalal. Ya manzan Allah, duk wata musifa in kai kana da lafiya wannan karama ce. Mahaifina ya mutu, duk wannan karamar matsala ce, kai dai kana nan lafiya kana da rai. Wannan uwa dan me ba za ta cusa wa ɗanta ƙaunar manzan Allah ba? Dan me ba za ta ba ɗanta tarbiyya ba? Ke sai shegen son kuɗin tsiya, banda tarbiyyar ga kwaɗayin tsiya sai ka ce mayya, ga ƙwalama, ga gulma tsiya, ga rinto wajen adashe, wanda duk ake kira ke kare. Allah ka raba mu da yan bid'a. Ƴaƴan nata duk abin da za ta cusa musu kenan. Duk shi yasa yara ga sunan suna tasowa da jarabar san duniya. Kaga yarinya ƴar talakawa amma zuciyar sannan sai a hankali. Ƴar talakawa ce fa, wai ba za ta sa takalmi ba sai designer, ba za ta riƙe jaka ba sai Roberto Cavalli, sai Guess, sai Gucci. Imanin ki zai goce ko wajen neman Gucci. Ba za ta fesa turare ba sai menene menene, ba za ta yi wanka da sabulu ba sai waye waye, ba za ta shafa mai ba sai body shop, sai menene menene. Sai ƴan talakawa fa ubanta yana kokuwa da masara, wata ran ma masara ce ke kare shi. Ran da ya fafata shi ne za a zubar gade. Wa amma wata kawo su ka'idoji, ba za ta shafa mai ba sai iri kaza, ba za ta yi waye ba sai iri kaza, ba za ta riƙe handset ba sai Samsung Galaxy, sai BlackBerry, dole handset ɗinta kullum akwai data, sai wani ubanta bai da masara tana neman data. Datan me? Wannan shi yasa 'yan mata suka lalace yanzu. Idan ka je Abuja ka ga yadda ake fasikanci da 'yan mata za ka yi mamaki. A jirgin sama ake ɗebo su daga garuruwa, yadda ka san jamfa a Jos. Yanzu in aka sanya ka neman budurwa, aiki ya same ka. Kun san America ana so a faɗi abin da ba zai yiwu ba, sai a ce kamar ka samu budurwa a New York. Wato ana ganin kam New York ma babu budurwa ko kwara ɗaya kenan. To yanzu bala'in da yake nema ya shigo cikin al'umma kenan. 'Yan siyasa sun samu kuɗin banza, banda lalata 'yan mata ba abin da suke. Shi yasa Janar Buhari muka ce Allah ya masa albarka da ya ɗan sawa 'yan nema takunkumin arziki kaɗan kaɗan haka. Yanzu an ɗan fara samun sauƙi. Amma yanzu ma wannan talaucin da ake fama da shi, abin da ke faruwa ne. Wai ka ji mutum inda zaka je ka samu masa budurwa da ba taɓa kwanciya da ita ba, kai da ka kawo budurwa za a baka 500,000. Kai a matsayinka na kawali. Ita kuma za a ce ta zaɓi ɗaya, a siya mata mota ko a bata miliyan 1 da 500,000. Dan me ba za a lalata 'ya'yan mutane ba? Uba yana nan bai san 'yarsa tana Sheraton ba, ko tana Madugu ko Hilton ko wani wuri Abuja. Yanzu abin ya wuce nan, Dubai ake tafiya da su. Ka je Dubai ka ga ikon Allah, ka ga bala'i na tafiya da kafa shi. Ƴaƴan suwa? Ƴaƴan talakawa. Me ya kawo jaraba san kuɗi? Wai ƴarta na Abuja sati ɗaya bata dawo ba, sai dai ta bugo mata waya ta ce ina na sa miki 50,000 a cikin akawun, Allah miki albarka, ba dan ke ba da gidan nan ma ba a san yadda za a yi ba. Wai wannan uwa ce. Yarinya fa ko aure da ita za a yi, kuɗi ba duniya za a mata. Maimakon a kira malamai su mata wa'azi ko wata malama ta mata wa'azi, kun san abin da zai faru? Sai a nemo wata tsohuwa wacce ta sha bidi'a ta ƙoshi, wai ta mata huɗu ba. Tsohuwar ta ce to ke yarinya saurara, mu muka ga jiya muka ga yau, duk wacce ta riƙe namiji ba ɗan goyo ba ne, duk wacce ta riƙe miji uba za ta mutu marainiya. In kin je ki yi ta kanki. Eh, in ya cire rigar sai ya ajiye shi ga wanka, lalube ki ga abin da Allah ya baki. Wai ta ga abin da Allah ya bata. In ya kawo katan ɗin taliya ɗan zara ki tura.
A saida miki. In ya kawo shinkafa a aunar har hada da haka ake hayewa. Me kika haye? Siradi? Ba ki haye komi ba. Kin tsallaka kin fada cikin bala'i ne. Allah ka ba matanmu ikon tarbiyyar 'ya'yanmu. Ina addu'a dukanku Allah ya muku albarka. Allah ya ba ku 'ya'ya na gari. In Allah zai ba ku mazaje waɗanda ba su da shi, kar Allah ya ba ku 'yan duniya. Ya ba ku waɗanda za ku haɗu ku gina addini, ku gina tarbiyya. 'Ya'yanku da kuka haifo Allah ya musu albarka. Allah ya shiryar muku da su. Allah ya sa su zama 'ya'ya na ƙwarai waɗanda za su amfani sunna ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ƙasar mu ta Najeriya, Allah maɗaukin sarki ya zaunar da ita lafiya, ya ƙara buɗe mana ƙofofin arzikinta. Wannan gari namu na Zaria, Allah ka zaunar da shi lafiya. Duk wanda zai hana Zaria zama lafiya, to shi Allah ka haɗa shi da rashin zaman lafiya, mu ka zaunar da mu lafiya. Allah ka ɗaukaka sunnar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ka ƙasƙantar da bid'a. Wannan markazi Allah ka ƙara masa albarka. Maluman da ke karantarwa a wannan wuri, Allah ka ƙara wa rayuwarsu albarka, ka raye gidajensu. In sun samu matsalar kuɗin cefa ne, Allah kai kana da abun da yawa, ka turo musu wasu nerorin Najeriya masu kauri su murƙushe kansu su yi wa Annabi salati. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.
Sunanta yaro ɗaya za ta iya ɗauka ko biyu, ta ba da sunanta, tana iya bayarwa yanzu ko zuwa Talata ɗaya. Wannan kenan. Sannan akwai lacca da malam ko wa'azin jiya, gashi an zo da shi. Bai kamata a ce a gidan wata musulma ba wannan wa'azin ba na jiya da daddare. Waɗanda kuka je kun ji yadda aka yi. Hakanan akwai laccar da dai malam ya yi gata hattara mata. Laccar farko ta biyu, tsaka mai wuya auren jahili, tsaka mai wuya auren jahila. Wannan iya nan saƙo ne ga duk wacce Allah ya mata watan arziki na fahimta da imani don ɗaukar mataki wurin tsare 'ya'yanta. Laccan nan kam da aka yi da buƙatar kuma a saurari wannan. A ƙarshe, Sudais na san sananne ne musamman a wurin mata, ya taɓa ba da labarin wani abu da ya same shi yana yaro, yana da ɗan wayo. Mahaifiyar shi ta kira liyafa, mata sun taru a ɗaki kamun su shigo wurin cin abinci. Bawan Allah nan kawai ya shiga, ya tunkuɗa kayan, ya watsa su. Ana cewa a taho, mahaifiyar na shiga sai ta ga duk an tuntsirar da komai. Ta duba, ta duba, sai ta gan shi ya ɓoye. Shi yake ba da labari da kai, sai ta zaƙulo shi a gaban waɗanda ta gayyata. Da ta ɗaga hannu sai ta kai mai duka, sai ta ce hadakallah. Ta ƙara kai mai duka, ta ce ashirakallah. Ta ƙara kai mai duka, ta ce Allahumma ja'alhu imaman fil harami. Tun yana ƙarami, wallahi da tsine mai albarka ce sai Allah ya karɓa. Annabi ya ce la tad'u ala anfusikum wala tad'u ala amwalikum wala tad'u ala auladikum. Kar ku yi muguwar addu'a a kan kanku, ka ce in ba haka ba Allah ya tsine mun albarka, kuma abin ya zan ba hakan ba ne. Kar kai ma dukiyarka muguwar addu'a, bare 'ya'yanka. Malam yi magana kan matsalar nan wadda a sanda yake maganar musamman tsofaffi da suka sanda ya kamata a ce sun tuna sun yi hawaye, saboda yawan ɗabi'a ta zama haka. Matakin farko na tarbiyya shine zagi a yau da ke fitowa daga bakunan iyaye akan 'ya'yansu. Jama'a, malam yana da ɗaurin aure yanzu, kada wanda in mun fita ya ce zai tsayar da shi. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu alaikum. Wanda ke son lakce yanzu ya tsaya, akwai ta zai samu. Malam, bismillah. Sannan akwai sanarwar wa'azi wanda za a gabatar a
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن يقنت منكن لله ورسوله وتعمل صالحا نؤتها أجرها مرتين وأعتدنا لها رزقا كريما. يا نساء النبي لستن كأحد من النساء إن اتقيتن فلا تخضعن بالقول فيطمع الذي في قلبه مرض وقلن قولا معروفا. وقرن في بيوتكن ولا تبرجن تبرج الجاهلية الأولى وأقمنا الصلاة وآتينا الزكاة وأطعنا الله ورسوله. إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا.
التكبير، التكبير، التكبير. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللئيم الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري وحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna ƙara jaddada godiyarmu ga Allah Maɗaukakin Sarki mai kowa mai komai, wanda da yaddarsa ne da ƙaddarawa ta sa ya haɗa mu a wannan anguwa ta Tudun Jukun. Akan ce Tudun Sunna. A takbir, a takbir. Wa ko shakka babu wannan sunan ya dace da ku. Tudun mene na ce? Tudun Sunna, cikin ƙaramar hukumar Zaria. Ba don komai ba sai don gabatar da wa'azi ƙarƙashin bishiyar musulunci, ƙarƙashin Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatu Sunna. Alkhairin Allah ya kai ma wannan ƙungiya da shugabanninta. Kamar yadda aka sani, mun taru ne domin sauraron wa'azi na maluman da muka daɗe muna gayyatansu. Yau gashi da ƙarfin Allah, Allah ya yarda. Muna roƙon Allah Ta'ala ya kawo mana su lafiya. Alkhairin da ke cikin wannan taro, Ubangiji Subhanahu Wata'ala ya sada mu da shi. Sharrin da ke ciki, muna roƙon Ubangiji Subhanahu Wata'ala ya nesanta mu da shi. Kamar yadda aka sani, tun da taron na mata ne, to kuma wai akwai wani karin magana da ake muku, akan ce in ba ku, in ba ku, in kuka yi yawa, gida ya ɓaci ne ko gida ya gyaru? To yanzu zan canza, in ba ku ba masallaci. In kuka yi yawa a masallaci, gida masallaci ya me? Ya gyaru ne? To ina son in ji tsit. A takbir. Alarama, wa min ayatihi.
ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها.
Na'am.
وجعل بينكم مودة ورحمة. إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون.
Ubangiji Subhanahu wataala ya ce wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja. Yana daga cikin alama da kake gana Allah Allah ne, shi yafi cancanta a bautata mishi.
Yana daga cikin alama da muke gane ikon Allah, bayan sama, bayan ƙasa, bayan rana, bayan wata, sai Allah ya ce ga wata alaman ma, an khalaqa lakum min anfusikum azwaja. Ubangiji subhanahu wataala ya halitta muku matayenku daga jikunanku. Ma'ana matan farko jikin namijin farko. Wace ce matan farko? Ita ce Hawwa'u. Wane ne namijin farko? Shine Annabi Adam. Allah ya ce ya yi haka ne litaskunu ilaiha, domin ku maza ɗin ku natsu da mata. Da wannan ayan duk matan da bata natsar da mijinta ba ta yi asara, domin gaya abin da ake so a cimma a aure, Allah ya ce litaskunu ilaiha, domin ku natsu da matayen. Duk shekarunki, duk matsayinki, duk yadda kike da kima, duk yadda kike da dukiya, idan Ubangiji subhanahu wataala ya sa ya kaddara yau kina matsayin matan aure, dole sai kin bi mijinki. Na daga cikin hanyar da zai sa ya natsu da ke, sai kin zamo mai biyayya, ma'ana sai kin zamo salihan mace. Salihan mace ita ce mai bin mijinta sau da kafa. Allah subhanahu wataala ya ba mu labari.
فالصالحات قانتات حافظات للغيب بما حفظ الله.
Allah ya ce fasalihatu, salihan mata, in ba ku san su ba, qanitatun, ai ita ce mudi'atun li zawjiha, mai bin mijinta sau da kafa. Ya kuma ishe mu ishara, mu kalli gidan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kalli girma da karamci da daraja da dukiya irin na Nana Khadija. Kalle yadda muke karantawa a tarihi, ta fi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shekaru, amma ku kalli irin yadda ta natsar da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wanda hatta na Aisha abin da take cewa, duk cikin matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba wata mace da ta yi kishi da ita irin Nana Khadija, kuma ba su zauna tare ba. Da aka tambaye ta meye dalili, ta ce likatharati dhikraha sallallahu alaihi wasallam, saboda yawan ambatanta da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yake. Ta ce akwai lokacin da na ce ma manzon Allah, ya Rasulillahi, Allah ya yi maka canji da yarinya sabuwar jini, amma ka dinga tuna tsohuwa wanda ta daɗe da rasuwa. Manzon Allah ya ce har yanzu Allah bai mun canji da kamar na Khadija ba. Ya ce domin ta miƙa mini dukiya lokacin da mai duniya suka riƙe, ta gaskata ni sanda duniya suka ƙaryata ni. Da yawa 'ya'yan da na haifa, mafiya yawa 'ya'yan na Khadija ne. Ya zan yi manta da wannan bayar Allah? Ku saurara, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan yasa shekaran da aka ce gashi na Khadija ta rasu, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zamo shekara ta zamo masa shekaran bakin ciki. A takbir, a takbir, a takbir! Ubangiji subhanahu wataala ya nuna mana kenan. Sai fa mala ya zo wuri ya matse kawai ya zo ne. A takbir, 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 a takbir! O, a saurara, a saurara.
إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته فلا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطيع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، يوم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Da Allah da 'yan agaji da kowa da kowa, kowace mace don girman Allah ta zauna, kowa ya zauna, ba mu da lokaci. Idan ba ku natsu ba lokacin zai tafi, kuma malam bai san me zai gaya muku ba. Ƙila zai fara gaya muku minti 10 ko 20 sai a ce lokaci ya yi. Saboda haka yana da wa'azi yanzu idan ya tashi a Kaduna, ko dai ku natsu ko kuma su Malam Abubakar mu ba ku haƙuri, malam ya koma ya shiga mota mai tafiyar mu Kaduna. Kun yi alƙawari za ku yi shiru? Kun yi alƙawari za ku yi shiru? To don girman Allah ku yi shiru na wajen nan. Saboda haka ba tare da ɓata lokaci ba, malam ya halarto, kuma tare da shi akwai Alaramma Usman Birnin Kebbi, ga Malam Abdulbasir unguwan Mai Kawo, ga mai masaukin baƙi Malam Aliyu Abdullahi Telex, ga Alaramma Ilyasu Abdulaziz Birnin Gwari, ga Malam Aliyu Jamfalan, ga Malam Ismail Imani, ga Malam na Amaru, gashi nan shi ma ya halarto. Za mu gayyaci Malam Usman Birnin Kebbi. Akaramakallahu, bismillah. Yan uwa, ko ni kasir kafin malam ya fara wanda yake da taken hattara mata, wanda Sheikh Muhammad Kabir Haruna Gombe ya kamata ku neme shi. Abu na biyu, akwai kowane tsuntsu kukan gidansu yake yi. Gaskiya iyayena ku nemi wannan kaset ɗin, duk wanda ya kalla ina jin ba zai iya bacci ba in ya fara ƙarfe 1. In ya gama ƙarfe 2 zai ƙara dawowa da shi, ƙarfe 3 ya ƙara dawowa da shi, har sai ya ji ana Allahu Akbar, asuba ta yi kenan. Saboda haka a nemi wannan kaset ɗin, yana da mahimmanci. Allah maɗaukakin sarki ya datar da mu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما أرسلنا من قبلك إلا رجالا نوحي إليهم فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون. بالبينات والزبر وأنزلنا إليك الذكر لتبين للناس ما نزل إليهم لتبين للناس ما نزل إليهم ولعلهم يتفكرون. أفأمن الذين مكروا السيئات أن يخسف الله بهم الأرض أو يأتيهم العذاب أو يأتيهم العذاب من حيث لا يشعرون. أو يأخذهم في تقلبهم فما هم بمعجزين. أو يأخذهم على تخوف فإن ربكم لرءوف رحيم. أولم يروا إلى ما خلق الله من شيء يتفيأ ظلاله عن اليمين والشمائل سجدا لله وهم داخرون. ولله يسجد ما في السماوات وما في الأرض من دابة والملائكة وهم لا يستكبرون. يخافون ربهم من فوقهم ويفعلون ما يؤمرون. وقال الله لا تتخذوا إلهين اثنين، إنما هو إله واحد فإياي فارهبون. وله ما في السماوات والأرض وله الدين واصبا أفغير الله تتقون. وما بكم من نعمة فمن الله ثم إذا مسكم الضر فإليه تجأرون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي تدكدكت لعظمته الجبال الراسية، العالم فلا تتحرك ذرة إلا بإذنه، ولا يخفى عليه في الكون خافية، البصير الذي يبصر دبيب نملة سوداء في ليلة ظلماء وهي ماشية. الحمد لله رب القوة والجبروت الذي يجير ولا يجار عليه، فعال لما يريد. الحمد لله الهادي إلى سبيل الرشاد، العالم بما ظهر وبطن من أحوال العباد، جائل العلماء واسطة في بيان الأحكام، فارقين بما علمهم بين الحلال والحرام، فالرابح من فاز بمتابعتهم والخاسر من حاد عن مصاحبتهم. وصلاته وسلامه على حبيبه المصطفى الكريم، سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم، الداعي إلى دار السلام، المبشر بما فيها من التفضيل والإكرام. نحمده تعالى الذي خصنا بخير كتاب أنزل، وأكرمنا بخير نبي أرسل، وجعلنا خير أمة أخرجت للناس الذين يأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر. من يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما، ومن يعص الله ورسوله فقد ضل ضلالا مبينا. أما بعد، فيا حماة الإسلام وحراس العقيدة، إخواني في الله وأخواتي في الإسلام، أحييكم بالتحية الإسلامية الكريمة الفاضلة، تحية من عند الله مباركة طيبة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ina mai farawa da jaddada godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki Wanda cikin rahamarsa da tausayinsa da amincewarsa ya haɗa fuskokinmu a wannan farfajiya, a wannan masallaci na sunna, a kuma wannan anguwa ta Tudun Sunna, a kuma cikin wannan gari na Zaria, lardin Zaria, kuma a wannan jiha ta Kaduna. Ba don komai ba sai saboda gabatar da wa'azi na addinin Musulunci. Ina addu'a wannan taro namu Allah ya ƙara masa albarka. Na san yau kusan shekara guda ana ƙoƙari na kawo ziyara wannan masallaci, Allah bai ba da iko ba, amma wa ma sha'una illa an ya sha Allah. Na san Sheikh Aliyu Telex ya fafata, Malam Dalhatu Zaria ya mun magana ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba, Sautul Hikima kaset ya mun magana, Malam Musa Sahabi. Za ka ɗauka duk malaman Zaria na suna gaba ɗayansu 'yan Tudun Jukun ne. Wannan ya nuna cewa wato sun gamsu da kishin addini da wayannan bayin Allah a wannan anguwa wato suke da shi. Kuma wani abin da ya ƙara ba da sha'awa, mata da aka ce in ba ku ba gida, amma idan kun yi yawa gida ya ƙara kyau, wato su ne masu ƙoƙarin kai goro su kai mari domin ganin an yi wannan wa'azi. To ina addu'a gaba ɗayan ku Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya ƙara wa rayuwarku albarka. Duk da cewa muna da takaitaccen lokaci, akwai wata matsala guda ɗaya da nake so mu tattauna a kanta a gurguje. Akwai wani babban maƙiyi da Allah maɗaukin sarki ya mana kashedi da shi a wurare da dama a cikin Alƙur'ani mai girma, amma kuma muna sakaci kuma muna yi masa biyayya. Gashi maƙiyinmu mu kuma muna nuna masa soyayya. Wani maƙiyi ne wannan? Shine shedan, wanda Allah maɗaukin sarki ya ce alam ahad ilaikum ya bani adama.
ألم أعهد إليكم يا بني آدم ألا تعبدوا الشيطان إنه لكم عدو مبين.
Why? Wannan alkawari da Allah ya riƙa ga 'ya'yan ɗan adam wato umarni ne mai ƙarfi. Allah maɗaukin sarki ya riƙi wannan alkawari a gare mu, ya kuma ba mu umarni shine kada mu kuskura mu bauta wa shaiɗan. Allah maɗaukin sarki ya ce innahu, lalle shi shaiɗan, lakum a gare ku aduwwun mubin, abokin gaba ne kuma wanda bai ɓoye gabarsa ba, a bayyane yake bayyana gabarsa. A wani wurin ma da Allah maɗaukin sarki ya zo yin magana akan shaiɗan da hatsarinsa da sharrinsa da munafurcinsa, wato sai Allah Maɗaukakin sarki a cikin Suratul Kahfi sai yake cewa fatattakizunahu.
أفتتخذونه وذريته أولياء من دوني وهم لكم عدو بئس للظالمين بدلا.
Allah maɗaukin sarki ya ce a fatattakizunahu, yanzu ku ‘yan adam za ku riƙe shaiɗan wa zurriyatahu da zuri'arsa auliya su zama masoya, su kuke yi wa biyayya. Allah ya ce a yi, shaiɗan ya ce kada a yi, amma sai ku bi shaiɗan ku ƙi bin Allah. Allah ya ce a bari, shaiɗan ya ce a yi, amma sai ku ƙi yin biyayya ga Allah, sai ku yi biyayya ga shaiɗan. A fatattakizunahu wa zurriyatahu awliya'a, a matsayin masoya min duni koma bayana ni Allah, in ji Allah. Allah ya ce wa hum lakum adu, alhali shaiɗan da zuri'arsa da tawagarsa da jama'arsa da bataliyarsa wato su kuma abokan gaba ne a gare ku, ba su ɓoye gabarsu ba, sun fito ƙarar sun bayyana muku gaba, amma kuma ku za ku riƙe su a matsayin masoya. Allah ya ce bi isa na badala, tir da wannan musanya da wannan canji da azzalumai suka yi, suka ɗauki masoyi suka mai da shi maƙiyi, suka ɗauki maƙiyi shi kuma suka mai da shi me? Suka mai da shi masoyi. Ba su da masoyi kaman Allah, amma sun ƙi su mai biyayya. Ba su da maƙiyi kaman shaiɗan, amma wa suka yi wa biyayya? Shaiɗan ɗin suka yi wa biyayya. Ga shaiɗan kuma da hatsari, abokin gaba wanda baka ganin shi. Qur'ani ya ce innahu yarakum huwa wa qabiluhu.
إنه يراكم هو وقبيله من حيث لا ترونهم إنا جعلنا الشياطين أولياء للذين لا يؤمنون.
Allah ya ce innahu, lalle shi shaidan, yarakum, yana ganin ku, huwa shi shaidan, wa qabiluhu, da kabilarsa, min haisu la tarawnahum, ta inda ba kwa ganin sa, ba kwa ganin su. Kenan shaidan ashe yana da zuri'a, bayan zuri'a kuma yana da kabila. Amma kuma da zuri'a tasa da kabila tasa kuna ganin su? Ba kwa ganin su. Amma wani mataki suke ɗauka? Matakin da suke ɗauka shine yaya za su yi su halakar da ku. Wata rana Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yana itikafi a masallaci, sai ɗaya daga cikin matansa ta kawo masa ziyara, ita ce Safiya. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya fito daga masallaci, suka tattauna abin da za su tattauna, ya ɗan mata rakiya kamin ya dawo cikin masallaci. Sai ga wasu sahabbai guda biyu, sai suka ga Annabi yana magana da wata mata. Sun gane annabin amma ba su gane wace ce matar ba. Nan take sai suka juya za su koma. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yana hangen su, sai ya ce ku dakata, ku dakata. Sai suka tsaya. Ya ce ku zo. Da suka zo ya ce ku kalli matan nan da kyau, mata ta ce Safiya. Suka ce ya Rasulallah, yanzu da mun ganka tsaye da mace sai mu zarge ka? Ai babu buƙata har sai ka kira mu ka nuna mana ita. Manzon Allah ya ce ba ku sani ba ne, shaidan yana gudana a jikin ɗan adam kamar yadda jini ke gudana a jikin ɗan adam. Duk da matsayina na annabi, idan aka yi sakaci shaidan sai ya jefa muku kokonto a kaina saboda shegantakashi. Amma yanzu kun riga kun ga matar, kun santa, kun gane wace ce. Akwai yadda zai iya halakar da ku? Ba zai iya halakar da ku ba, saboda an yi me? An kauce wa shubha. Wannan shi yake nuna muku hatsarin shaidan, in har ya kai matsayin da zai iya jefa shubha akan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ba nan za ku gane gabarsa da hatsarinsa ba. Allah maɗaukin sarki sai ce inna shaitana lakum aduwwun.
إن الشيطان لكم عدو فاتخذوه عدوا إنما يدعو حزبه ليكونوا من أصحاب السعير.
Allah ya ce inna shaitana, lalle shaidan, lakum aduwwun, abokin gaba ne a gare ku, maƙiyinku ne, inji Allah. Allah ya ce fattaki zuhu aduwa, to kuma ku riƙe shi maƙiyi abokin gaba, ku riƙe shi matsayin maƙiyi abokin gaba, ba ɗaga ƙafa, ku ja layi a ta ɗauki ba daɗi. Allah ya ce inna ma ya da'u hizbahu, abun sani kawai shi shaidan yana kiran jama'a sane, yana kiran tawagar sane, li yakunu min ashabis sa'ir, domin su zama 'yan wutar sa'ira. Wannan shine aikin shaidan. Duk wanda shaidan ya kira ya ansa, to an riga an gama. Kamin ya wayi gari sai dai ya gan shi a tsakiyar wutar sa'ira. Allah ka gafarta mana. To tambaya a nan guri shine, yaya shaidan yake bi ya halakar da ɗan adam? Domin ɗan adam ya ɗauki matakin da zai kaucewa sharrin shaidan da makircinsa. Kamin mu je matakan da za a ɗauka wajen kauce mashi, akwai matakan da yake ɗauka kuma bai ɓoye ba, ya faɗa wa Allah. Da ya faɗa wa Allah, shi kuma Allah Maɗaukakin sarki ya bayyana wa duniya a cikin Alƙur'ani mai girma, domin ku masu imani ku ɗauki mataki, ki tabbatar da cewa shaiɗan ɗin nan wato bai ainihin wato halakar da ke ba. Allah ka gafarta mana. Yaya shaiɗan yake halakar da al'umma? A Alƙur'ani mai girma sai ya ambaci matakan da yake ɗauka. A Suratun Nisa sai ya ce wala udillannahum wala umanniyannahum.
ولأضلنهم ولأمنينهم ولآمرنهم فليبتكن آذان الأنعام ولآمرنهم فليبتكن آذان الأنعام ولآمرنهم فليغيرن خلق الله ومن يتخذ الشيطان وليا من دون الله فقد خسر خسرانا مبينا.
Allahu akbar. Shaiɗan ga ƙa'idojin da ya bayar wanda da su yake halakar da ɗan adam. Sai ya ce wala udillannahum, ya Allah, wallahi na rantse ‘yan adam ɗin nan sai na ɓatar da su. Ya zai ɓatar da su?
Malamai suka ce shine zai mai da su 'yan bidi'a. Zai mai da su 'yan me? 'Yan bidi'a. Wannan ne dalilin da yasa kuka ga bidi'a ta bazu ko ina a cikin al'umma. Ta bazu cikin maza, ta bazu cikin wa? Cikin mata. Shi yasa za ku ga komai sai an shigo da bidi'a a ciki. In an zo aure akwai me? Bidi'a. Idan haihuwa aka yi sai an shigo da me? Bidi'a. In mutuwa aka yi sai an shigo da me? Sai an shigo da bidi'a. Wato babu inda bidi'a ba za a shigo da ita ba. Idan aure ne an kirkiro bidi'o'i waɗanda ma anzalallahu biha min sultan, suna nan an baza su. Wai bayan aure matan ma in tana da ciki sai an kirkiro mata wasu 'yan bidi'o'i. Idan ta zo haihuwa, ran da jaririn zai zo duniya ranar za a fara koya mashi bidi'a. Sai a nemo ta tsohuwa ta sha bidi'a ta ƙoshi matsiyaciya, wai ita ce unguwar zoma, ba ta san sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Wai ita ce mai yankan cibiya, wai ita ta iya karatun yankan cibiya. Saboda haka ga ta nan da sabuwar reza. Kun san wai karatun yankan cibiya? Wai assalamu alaika ya Muhammadu, idan ɗan namiji ne, assalamu alaika ya Muhammadu, ka zo da kanka ba sako ba, ƙiƙir ƙiƙir ƙiƙir. Wai wannan karatun yankan cibiya ne. A ƙur'ani aka samu? A hadisi aka samu? Wai idan mace ce, wai assalamu alaiki ya ke faɗi matu, kin zo da kanki ba sako ba. Wai wannan karatun yankan cibiya ne. Tun jaririn yana jariri za a fara koya masa me? Za a fara koya masa bid'a. A sallah bid'a. Idan mijinta ya mutu ana ta kaba bid'a. An kai matsayin da a ƙasar nan mace wai tana da takaba, wai sai a samu ta tsohuwa wai ita ce za ta sanya ta cikin takaba. Daga ran da mijinki ya mutu kin shiga takaba ko baki shiga takaba ba? Da mijinki zai mutu a wani gari baki samu labari ba, sai da aka yi wata 2. Allah ya ce ai takaba wata 4 da kwana 10. Sai da ya wata 2 da mutuwa kika samu labari. Aka ce ai mai gidanki ya rasu. Yaushe? Da aka lissafi yau wata 2. To ke taba kaba ki sauran wata 2 da kwana 10. Ba yau zaki fara ba. Daga ran da ya mutu kin fara takaba ko baki fara takabar ba? Yanzu wata 2 da kwana 10 zaki kara, shikenan takabar ta kare. Domin a nuna miki takaba ba wani karatun shiga takaba, ba niyya ta shiga takaba. A mijinki ya rasu an ce ki zauna, kada ki aure, kada ki ado, kada ki kwalliya. Wannan shine kawai abin da Islam ya ce miki. In ke ɗaliba ce a makaranta ya halatta ki je ɗaukan karatu. In ke ma'aikaciya ce in ba baki hutu ba ya halatta ki je. Takabar abin da ake buƙata zaman da rashin kwalliya da rashin aure shine abin da ake cewa takaba. Amma haka aka rinka sanya mata wai in ta zauna kar ta lankwashe kafa saboda ita mai takaba ce. Kaga mace ta miƙe kafa sai ka ce azara. Idan an zo za a wuce sai dai a tsallaka. Wai me yake faruwa? Wai mata ce wacce take takaba. Kullum wata tsohuwa kuma sai ta zo ta jika mata kai da ruwa. Wai menene? Ita mai takaba ce. Wai idan za ta je anguwa ta rinka riƙe buta da wuka, wai kar mijin ya tare ta akan hanya. To in ya tare ta akan hanya huda masa ciki za ta yi ko me za ta yi? Wannan shi yake nuna muku yadda shedan ya baza bid'a a cikin al'umma. Domin dama ya ce wala udillanna hum, lallai sai na batar da wannan al'umma. Allah mun gode maka da ka kawo maluman sunna suna karantar da jama'a addini. Sai Allah ya ce wala umanniyannahum. Shedan ya ce hanya ta biyu da zan bi in batar da al'umma shine zan sa musu dogon buri da son kuɗin tsiya. Yaya? Ya shigo Zariya ko bai shigo ba? Ya ƙaraso tudun suna ko bai ƙaraso ba? Ya ce wala umanniyannahum, zan sa musu dogon buri da son kuɗin tsiya. Kowa ka ganta sai dogon buri, kowa ka ganta sai jarabar son kuɗi. Mijinta talaka, burinta ya wuce nan. ‘Yar talakawa babanta na kokuwa da masara, amma burinta banda Allah babu wanda ya san iya inda burin ya tsaya. Me ya jawo wannan sharri na shaidan cewa sai ya halakar? Yanzu ga wani babban bala'i da ya shigo. Yau an wayi gari wai uwa ita za ta ɗauki ‘yarta ta kai ta wajen boka, wai bokan yawa yarinyar aiki saboda yarinyar ta auri mai kuɗi. Wai uwa, shi fa bokan shi ma bai da ko sisi, yanzu ne ma ɗan abin da suka kulla za su bashi, amma wai an kawo ‘ya domin boka yawa ‘yar aiki, ana so ‘yar ta auri mai kuɗi. Boka kuma abin da zai ce shine ba matsala, ya ɗauki yarinya da daddare ya tafi da ita makabarta, wai ya sanya ta tsallaka kabari sau 7 idan tana so ta auri mai kuɗi. Kawai kaga yarinya ta dukufa ka'in da na'in tana daka tsalle tana tsallaka kabari. Ba nan bala'in ya ƙare ba, Yau an wayi gari bokaye suna zina da 'yan mata a makabarta. Saboda tsabar rashin hankali, zinan ma a makabarta tsakanin kabari da kabari. Wai menene hikiman da ke ciki? Wai yaya za a yi yarinyar ta auri mai me? Ta auri mai kuɗi. Wai sai ka ce yarinyar wata kaddara ce ta sayarwa. Duka tunanin iyayen ya taƙaita a nan, ita ma yarinyar tunaninta ya taƙaita a nan. Shi yasa kuka ga yau an wayi gari aure ya zama bala'i a cikin al'umma, aure ya zama rikici a cikin al'umma. Yanzu a wannan anguwar taku kina iya samun mace wacce bata da aikin yi, da ta ji za a yi auren wata, to sai ta ɗauko wani ɗan lullubinta da munafurci ta je. Amma me zai kai ta? Ƙirga zannuwan da ke cikin akwatin guda nawa ne. Ga ta da ƙwaƙwalwa amma ta hadda zannuwa, ba ta hadda Alƙur'ani mai girma ba. Haka za ta je kaman ba ta san me take yi ba, tana fitowa sai ta baki labarin duka duk zanin da ke ciki, sai ta baki labari. Ta ce Ghana guda biyu, Cote d'Ivoire guda uku, wace ce wace ce guda nawa, baccinki ya ja miki guda nawa, ya sufa ma kwara ɗaya ce. Duka sai ta bi ta ƙirga. Man shafawan sai ka ji ta kushe, ba ma wani na ƙwarai a ciki, ba Dove, ba Nivea, ba Body Shape, sai mai gurguwa da baby. Ke ce mai gurguwa, ke da kika zama wato algunguma wacce ba ta da aikin yi banda haɗa musifa a cikin gari. Wannan ya jawo yau ga samari da yawa a cikin gari, ga 'yan mata da yawa a cikin gari, samarin na son aure, 'yan matan na son aure, amma auren ya gagara. Me yasa auren ya gagara? Wala umanniyannahum, saboda shedan ya jefa dogon buri a ciki. Yau an wayi gari saurayin yana so ya aure yarinya sai ya hada da ƙarya. In ya zo da gaskiya ba za ta aure shi ba. Haka ne ko ba haka ba ne? Kawai ya zo ya ce mata, to Binta, eh kin gani, eh kwanan da na gama makaranta aikin ban fara ba, dan kasuwanci nake yi. Ta ce to wani irin kasuwanci kake yi? Ya ce akwai tebur da na aje ina sai da rake, to bayan raken ma ina dan hadawa da tattasai da tumatir. Idan ta mai kallon hadarin kaza daga sama zuwa ƙasa, ba zai ƙara zuwa ƙofar gidansu ta sake leƙuwa waje ba. Saboda me? Saboda ya faɗa mata haƙiƙanin gaskiya menene matsayin shi. Amma da zai zo ya zauna suna fira, da ya hangi fitilar mota za ta wuce sai ya noke kansa. In ta ce lafiya, ya ce ina jin babana ne shi yasa na loke kai haska ne ya gane ni. Sai ta girgiza kai ta ce ai ashe baban naka ma jib yake hawa. Sai ai ba ita kaɗai ba ce. To yanzu nan zai fara samun kanta. Sai bayan an ɗaura auren an zo tarewa kuma a samu me? A samu matsala a rasa inda za su shiga. Akwai wanda in suna fira da yarinyar duk motar da ta zo sai ya noke. In ta ce lafiya, ya ce ina jin tsoro, akwai yayana yana Abuja, to ya zo weekend, kar shi ne zai wuce ya gane ni. In aka ci gaba da fira wata mota za ta wuce, ya sake sadda kai, lafiya, ya ce akwai kawu na Alhaji Dan Asabe, motocinsa sun kai guda 19, to ina jin tsoron ko shi ko direbansa wani ya ganni. Ita kuma sai girgiza kai take ta, to ashe haka ne. Sai an gama ɗaura auren ta tare ya zama, ya ce ina kuɗin cefa, ta ce ina kuɗin cefa ne, ya ce bai da kokobo. In ta yi magana ya fallata da mari, ya ce sata take so ya yi. Yau an wayi gari idan saurayi zai je wajen yarinya hira, kun san ya samari suke yi yanzu? To zai tafi da abokinsa, amma abokin ya laɓe akan kwana. Sai ya ce wa abokin, to duk minti 5 ka tabbatar ka mun flashing. Sai ta ce to. Da an zo an zauna an fara fira, duk minti 5 sai ta ji waya sana ƙara girin girin girin, sai ya ɗauka, sai ya duba, sai ya dariya ya ce Mansur ne ya dame ni. Sai ya ɗauka. Ita ta ɗauka an ɗauka ne, bata san flashin ba ne. Sai Alhaji Mansur, eh to ya labarin Dubai? Oh, har yanzu kana nan baka dawo ba? A ni wallahi tunda na dawo kuma komawan ta gagara, saboda kayan nan da aka harhaɗa ana maganan yadda za a auno su. To ya maganan kwantenan nan da ka auno, za ta sauka a Lagos ko za ta sauka a Kano? A Lagos. Na ce ka daina turo mun kaya Lagos, ka rinka turo mun Kano, ya fi sauƙin kiliyaran. Sai ya kashe waya, sai ya ce wannan Alhaji Mansur ne, da shi muke yin odan leshi daga Dubai. Ta ce to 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 to. Can sai ya sake girin girin girin, sai ya sake ɗauka. Da ya duba ya ce na ta'ala ne, na ta'ala kana shagalinka. To ya ke ciki na ta'ala? Ya ka shigo Lagos ɗin ko har yanzu kana Kwatano? Ya ce ina Kwatano. Motocin nan da muka oda yaya sun ƙara so? An biya kwastan da immigration gaba ɗaya? Sai ya girgiza kai ya ce wannan na ta'ala kenan, da shi muke odan motoci daga Kwatano. Yanzu ma mun yi oda guda 27, guda 19 sun hauro, saura guda 8 ne muke faman ya za a ƙaraso da su. Can sai a sake bugowa, sai ya ɗauka.
Yana ɗauka ya ce, "Alhaji Dan Asabe, ya labarin Hong Kong?" Ita tana nan tana buɗe baki, ta ɗauka wannan duk da gaske ne. Ba ta san Alhaji Dan Asaben yana nan bayan kwana, daga nan yake flashin ba. Shikenan ta je ta zauna cikin ƙawayenta, "Wallahi ni kan ba matsala, na yi sa'a, international businessman, in muna hira duk minti 15 sai an kira, rannan ma daga America aka kira." Kai, American kwana ce. Da za ki tashi ki je ki leƙa da Dubai ɗin da duk auren ne. Me yasa wannan saurayi ya ɗauki matakin ya za a yaudare ta? Saboda tana da dogon burin da na tara duniya. Saboda haka da sunan duniyar ne za a yaudare ta, sai bayan an ɗaura auren sannan a zo a shiga halin kakanikayi. Ba da daɗewa ba, ba da daɗewa ba, wata yarinya ta kira ni a waya tana mun tambaya, akwai wanda yake neman ta aure, ya ce mata a Lagos yake, ya mata lissafin suna menene suna menene, ai yana da wane ne wane ne a Badagari, a Victoria Island, an yi waye an waye, kullum ya cika ta labarin ƙarya. Kamin a ɗaura auren tana son shi kamar ta faɗa rijiya saboda za ta auri mai kuɗi. Allah ya sa uban yana da dogon tunani, ya sa a yi bincike. Da aka binciko sai aka samu a Lagos ɗin yake, amma a Lagos ɗin ma a wani lungu, wato inda Hausawa suke, nan ma a gidan haya. A gidan hayan ma ɗaki guda ɗaya ne, ɗaki ɗayan ma ba shi kaɗai ya kama ba, su wajen bakwai ne suka kama ɗaki guda ɗaya suke kwana a ciki. Da an auro ta ina za a kai ta? Sai ya fara kama mata ɗakin haya a Kano, daga nan zai sai da kwanukan ta gaba ɗaya, sai a wuce da ita a Lagos. Ta ɓata a rabibi, ba san sanda za a sake samu kanta ba. Amma saboda tsabar me? Saboda tsabar rigima da san duniya. Yau za ka ga yaro saurayi yana neman yarinya tun tana sakandare, tana JSS yake neman ta, iyayen sun sani. Sai ran da ta gama ana shirye-shiryen aure, da an ce ga wani mai kuɗi ya shigo, to wannan labarin fa ya zama turanci daga wannan lokaci. Akwai wanda saura sati ɗaya ɗaura auren, har an buga kati, sai wani ɗan majalisa daga Abuja ya zo weekend, sai ya ga yarinyar ana biki, sai ya ce wannan yarinya yana son ta. Aka ce, "A honorable, wannan an riga an mata miji, sati mai zuwa za a ɗaura auren." Ya ce, "Ba shi ne tambaya na ba, daga ina take?" Aka gaya masa. Ya ce, "To billahi lazi sai ya aure ta." Ranar ya je gidansu da sunan hira, ya kira ta, ta fito, aka yi fira aka gama. Ya ce farko zai siya mata mota, za a turo motar gobe. Ya ɗauki maƙudan kuɗi, dubban ɗaruruwa, ya danƙa mata. Aka ɗauki ɗauri na kuɗi aka aika wa uwarta, aka ɗauki ɗaurin kuɗi aka aika wa uban, aka aika wa Yakumbo, aka aika wa Yagwalgwal. Kun san me yake faruwa? A cikin wannan sati aka yi mitin, aka warware magana auren. Kawai ango yana jiran za a ɗaura aure, sai aka ce wai ba a gama wasu shirye-shirye ba, an ɗaga ɗaurin auren da sati 3. Ashe wannan sati 3 ana so a ba yarinyar chance ne yadda za ta samu daman ɓantarewa ta ɓalle domin ta auri wannan. Haka kuma aka ruguza wannan aure, ta auri wannan ɗan majalisar, ya tattara ta tafi Abuja da ita. Yaron sama da shekara 8 yana neman ta, amma saboda cin amana an samu mai kuɗi rana ɗaya aka yi watsi da shi. Ba ma shi ya fi ba da haushi ba, wai sai uban ya kira yaron bayan sun gama gaisawa, ya ce, "To ka san kullum maluma dama suna faɗa, komai ka gani sai Allah ya ƙaddaro. To ma ƙadarullah haka ƙadarihi, Allah bai ƙaddara auren nan ba. Amma yanzu akwai ƙanwata, idan kana so kana iya zuwa ka sake jona layi. Kaga dai wannan ba rabanka ba ne, kuma so dama an ce tsuntsu ne yana tashi." Saboda haka kawai wai dattijo ya kira shi yana faɗa masa wasu maganganun banza da wofi, wai ga kanwata tunda shine shugaban marasa hankali na ƙasa, ya zo ya sake jona layi ya sake neman ta. Wannan abu ne da babu mutunci, babu addini, kuma ya saba wa sunna ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Amma me ya kawo wannan? Abin da ya kawo shi shine dogon buri. Saboda haka shaidan idan yana so ya halakar da al'umma, abin da zai fara jefa musu shine dogon buri na duniya. Kuma babu wanda shaidan ya bari, hatta malamai da alaramomi, kar ku ɗauka ya basu, bai basu ba. Ya tabbata an samu wani babban malami, wasu mutane sun haɗu suna bauta wa bishiya. Wannan malami malami ne na tauhidi, ya san bautar da ake yi wa bishiyar nan shirka ne. Kun san abin da wannan malami ya yi? Ya yi wa'azi, ya yi wa'azi, a daina ba a daina ba. Sai ya samo gatari, ya ce zuwa zai ya sare bishiyar, duk abin da zai faru ya faru. Ya ratayo gatari ya kama hanya, sai shaidan ya haɗu da shi. Shaidan ya zo masa a siffar mutum.
Ya ce Allah gafarta malam, ina zuwa? Ya ce wannan bishiyar da ake bautawa zan je in sare ta. Ya ce Allah gafarta malam, me haɗa ka da wannan? Ya ce ya me haɗa ni, ba ka ganin shirka ake yi? Ya ce to ai kabarinka daban nasu daban. Malam ya ce to ai Allah ya ɗora mana wajibi in mun ga ɓanna masu ilimi mu gyara. Shaidan ya ce ina baka shawara ka rabu da su. Malam ya ce ba zai bari ba. Shaidan ya ce to in ka ka wuce a wannan wuri to sai dai in ka rinjaye ni. Shaidan ya shirya, malam ya aje gatari, ya shirya aka kama kokuwa. Malamin sai da ya koli koli da shaidan ya buga da ƙasa. Shaidan ya sake tashi, aka sake kama kokuwa. Aka rama kallahu ya sungumi shaidan ya buga da ƙasa. Aka ƙara na uku, ya kwashi shaidan ya kwala da ƙasa. Shaidan ya ce to dakata, yanzu ba kokuwa za a yi ba. Kaga dai mutane wa'azi kawai kake ba sa taimakon ka, sun baka cikin talauci. Yanzu ka yi haƙuri ka koma, kullum da safe ka ɗaga shimfiɗar ka, za ka ga adadin kuɗi dirhami kaza, ka ɗauka kai harkar gaban ka, ka rabu da su, kai ke ta bautar Allahnka. Malam ya yi shiru, ya ji kuɗin nan ba suna da yawa, kuma an ce kowace rana. Ya ce da gaske kake? Ya ce eh ƙwarai da gaske nake. Karfa mu yi alkawari ka saba. Ya ce babu sabawa. Daga nan sai malam ya dawo gida. Na'am. Washe gari da sassafe ya daga, kawai ya ga dirhamomi suna walƙiya. Malam ya kwashe, aka ci gaba da shagali. Kullum sai ya daga, sai ya ga dirhamomi, sai ya kwashe. A kwana a tashi, a kwana a tashi, malam ya saba da hidima. Ran nan da ya daga sai bai ga ko kwandala ba. Washe gari ya ƙara ɗagawa, sai da aka yi kwana uku bai ga dirhami ko ɗaya ba. Nan kuma malam sai ya fusata, sai ya sake ɗaukan gatari, ya ce tunda abin ya zama haka yau sai ya sare bishiyar nan. Kusa me yake faruwa? Yana tafiya sai ya ƙara haɗuwa da shaidan. Shaidan ya ce aka raba kalla ina zuwa? Ya ce bishiyar nan zan sare. Ya ce ka koma gida. Ya ce ba kai ka saba mun alkawari ba? Ya ce shawarar nake baka fa ka koma gida. Malam ya ce ba zan koma ba. Sai aka fara kokuwa. Shaidan sai ya sungumi aka rama kallahu, sai da ya sama da shi ya nuna wa Allah ya buga da ƙasa. Malam ya sake tashi, kamin ya ankara shaidan ya kada shi sa uku. Shaidan ya ce ka ƙara tashi zan karya ma kunkuru, ƙara karɓa wa kanka asiri ka koma. Malam ya ce to dakata za da zan koma, amma ka mun bayani, ya ake ranar na kada kasa uku, yau kuma kai ke kada ni? Shaidan ya ce to ai ranar ka fito don Allah ne, tun da ka fito don Allah za ka samu taimakon Allah. Da duk shaidanun duniya za su taru, albarkar ikilasi da kake da shi a cikin rai za ka ruguza su gaba ɗaya, ba za su yi tasiri ba. Ya ce amma yau ba don Allah ka fito ba, ka fito ne domin ka daina samun dirhamomi. To ai dama na fi ƙarfinka, ƙarfin imaninka da ikilasinka da ya sa ka rinjaye ni, shi yasa ba ni ba, cikin yara na duk wanda na turo zai iya kai ka ƙasa. Saboda haka kama hanya ka koma gida. Aka ramaka Allah ya kama hanya ya koma ina? Ya koma gida, ya je yayi wa Allah kuka, yayi wa Allah tuba, sannan ya sake tasowa. Shaidan ya ƙara tare shi, ya kada shaidanin, ya wuce ya sare bishiyar, ya kawo ƙarshen shirka a cikin wannan gari. Kenan hatta ma'abuta ilimi, shaidan yakan iya ƙoƙarinsa wajen ya ga cewa ya halakar da su. To ballantana idan aka yi rashin sa abin ya haɗu da jahilci. Allah ka gafarta mana. Wannan ne dalilin da ya sa mata da dama zama da suke a gidan miji ba wai suna zaune don Allah ba ne. Akwai wacce ta ɗauki aure kasuwanci ne, idan akwai riba a wannan gidan ta zauna, in babu riba ta cika rigar ta iska. Hatta mafi yawan kishin bala'i da mata suke yi, da dama daga cikinsu don duniya ne ba don Allah ba ne, saboda shaidan ya samu rinjaye a kansu. Ita tana gani ta auri miji, duk abin da take so zai mata, duk shekara ya kai ta umra, zai tafi da ita Dubai, zai siya mata zanin da take so. To yanzu za a auri wata, ba ita kadai ke cin moriya ba, za su zama su biyu. Daga ƙarshe sai ta tada hankali a ta rikici da bala'i a cikin gida. Amma saboda Allah ba saboda Allah ba, saboda me? Saboda duniya. Wani abu ya faru ba da daɗewa sosai ba a Kano. Jami'an tsaro suna patrol da daddare, sai suka ga wata mota, amma mota an kashe fitilunta. Sai suka ji ba su gamsu da motar ba, sai suka kashe fitilun motar su suma suka rinka bin motar daga nesa. Motar tana tafiya sai ta je ta yi parking a gefen hanya, su ma jami'an tsaro suka yi parking daga nesa. Ana buɗe ƙofofin mota sai suka ga wasu murɗa-murɗan ƙatti da bindigogi sun fito daga cikin motar. Nan take suka buga waya police station a ƙaro musu jami'an tsaro domin su ƙara yawa su samu damar kama wayannan 'yan ta'adda. Wayannan 'yan ta'adda suka tsallaka kwalta, suka je suka samu wani babban gida, gidan wani mai arziki, suka tsallaka suka shiga.
Da suka shiga, mai gidan ya firgita, ya ɗauka barayi ne, ashe ba barayi ba ne. Kun san su waye? Haya killers ne. An ɗauko haya su ne su kashe mai gidan. Amma cikin taimakon Allah, kamin su kashe mai gidan, jami'an tsaro suka shigo, kuma aka kama barayin. Da aka koma aka je ana bincike, ashe barayin an ɗauko haya su ne su kashe mai gidan. Kun san waye ɗauko haya su? Matar mai gidan ita ta ɗauko haya su su kashe mijinta. Me yasa ta ɗauko haya su su kashe mijinta? Saboda zai ƙara mata. Ta bi duk hanyar da za ta bi ta hana shi, yaƙi. Bisa wannan ta samu haya killers, aka samo mata 'yan ta'adda, ta ɗauki nauyin su su zo su kashe mijin. Ita wallahi ba za ta iya ba, ita kadai ta zauna a cikin cikin uwarta, ba za ta zauna da kowa a nan duniya ba. Tunda abin ya zama haka, a kashe shi kawai ta huta, ita kuma ta gaji dukiyarsa. Ƙarshe aka je aka kamo ta, aka bincika, aka tabbatar da an samu nasarar kashe mijin, ita ce za ta rinka rusa kuka tana tabani ta lalace munafuka. Haka ne ko ba haka ba ne? Na'am. Yanzu asirinta ya tonu. Yanzu ba magana amarya ba ce. Alaramma, in kai ne zaka ci gaba da zama da ita? Ai da wahala. Ba ma saki uku ba, in ana saki 33 a ranar zaka bata ka sallame ta. Yanzu saboda neman duniya ta rasa mijin, ta rasa duniyar, ta rasa komai da komai. Sannan yanzu ta sake rasa yanci, domin inda za ta wuce, za ta wuce ne zuwa prison. Wannan shi zai nuna muku hatsari da sharri na shaidan, na irin matakan da yake ɗauka domin ya ga cewa ya halakar da al'umma ta hanyar sanya musu dogon buri. Amma ga mai hankali ya gane cewa ita wannan duniya ai ba gidan dawwama ba ne. Ko gidan dawwama ne? Ba gidan dawwama ba ne. Hasali magabata idan Allah ya ba su duniya, tsoro suke ji, fargaba suke yi, kada wannan duniyar da Allah ya ba su ta jawo musu samun tangarɗa a lahira, ya zama rabonsu na lahira ne aka rage domin a ba su duniya. Ya za ku yi ku gane wannan? Sayyidina Umar ɗan Khattab, Allah ya ƙara masa yadda, a daidai wata aya da Allah yake cewa yawma yuradul ladina kafaru ala nari.
ويوم يعرض الذين كفروا على النار أذهبتم طيباتكم في حياتكم الدنيا، أذهبتم طيباتكم في حياتكم الدنيا واستمتعتم بها، فاليوم تجزون عذاب الهون بما كنتم تستكبرون في الأرض بغير الحق، بما كنتم تستكبرون في الأرض بغير الحق وبما كنتم تفسقون.
Lokacin da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya tare a mashrubarsa a cikin gida, ya ce ba zai dawo cikin iyalansa ba sai bayan wata ɗaya. Sayyidina Umar ɗan Khattab ya shiga wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya samu Annabi kwance ɗakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma babu komai a cikin ɗakin, daga tabarmar kaba sai wata fata wacce aka jeme. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana kwance, rabin jikinsa akan fatar, rabin jikinsa akan tabarmar kabar. Ta inda yake kwance akan tabarmar kabar, zanen tabarmar kabar har ya bayyana a jikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ta inda yake kwance a jikin fatar, rinin da aka yi wa fatar har ya kama jikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya kalli ɗakin, babu wani abu na jin daɗi banda wannan shimfiɗar a ciki. Sai na Umar da ya kalli manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamin a ankara sai ga hawaye suna zubowa daga idanun Sayyidina Umar ɗan Khattab, Allah ya ƙara masa yadda. Manzon Allah ya ce, kukan me kake? Ya ce, ya Rasulallah, kai ne zaɓaɓɓen Allah, duk duniya ba wanda Allah yake so kamar ka. Ka kalli irin rayuwar da kake yi ta kunci da talauci da wahala, amma Kisra da ainihin shugabannin Rum da shugabannin Farisa suna can cikin daɗi, cikin gwalagwalai da ni'ima, suna can cikin alfarma da ni'ima ta duniya, alhali sun bijirewa Allah. Ya Rasulallah, ga ka a matsayinka na manzan Allah, zaɓaɓɓen Allah, ɗan aikan Allah, ga irin rayuwar da kake yi. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya tashi ya kalli Sayyidina Umar, ya ce, ya kai Umar ɗan Khattab, kana kokonto ne Ya kai Umar ɗan Khattab, wannan duniya da kake gani ba wata aba ce, shi yasa muka barta su su ji daɗinta, mu kuma sakamakonmu da jin daɗinmu yana wajen Allah ranar tashin alkiyama. Wannan wa'azi da manzon Allah ya wa Sayyidina Umar ya ratsa jikinsa. Sai ga Hafsu wato Ibnu Abil As yana ba da labari, ya ce mukan je gidan Sayyidina Umar, yana khalifa, yana Amirul Muminin, shine shugaban musulman duniya gaba ɗaya, amma abincin da ake kawowa daga gidansa datsa ne, wato ba a surfa, wato hatsin ba a surfa shi ba, haka ake niƙa shi da dusarsa ake tuƙa wa Sayyidina Umar abinci yana ci. Yakan ce wa mata, ku niƙa har da dusar, ai ita ma abinci ce, saboda haka ba a surfawa, datsa ake tuƙa masa. Ya ce da aka kawo wannan abinci, mu muka ɗabi loma tuwo muka ji da ƙyar za mu haɗe ta, tana makale mana a makoshi. Ya ce sai muka daina ci. Shi kuma ya duƙufa ka'in da na'in yana ta loma yana cin abincin, babu abin da ya dame shi. Sai ya kalle mu ya ce, ya ba za ku ci abinci ba? Sai muka ce, ya amiral muminina, mu ma muna da abinci a gida, kuma abincin mu na gida ya fi ɗan taushi taushi, ka ci kayan ka, mu za mu je mu ci namu a gida. Sai da Umar ya kalle su ya ce, Allah sarki, ku saurara ku ji, inda na ga dama duk gwal da ake ado da shi a duniya da shi zan yi, inda na ga dama kowace rana ɗan maraƙi za a yanka a gasa mun a cikin gidana in ci, inda na ga dama da zan sanya tufafi alhariri wanda ya fi kowanne laushi da sheƙi da walƙiya, inda na ga dama. Ya rinka lissafa musu, ya ce amma abin da ya sa ban yi wannan ba, kuka ga na zaɓi irin wannan rayuwa, wata aya ce nake tunawa a cikin Alƙur'ani mai girma. Ita ce wannan ayar da Allah ya ce, wa yawma yu'radu alladhina kafaru 'alan nar, ka ambata musu ranar da za a bijiro da kafirai akan wuta a ranar tashin alkiyama. Me za a ce da su? Sai a ce azhabtum tayyibatikum fi hayatikum ad-dunya. Duk daɗaɗan abubuwan da Allah ya tanada muku kun cinye kayan ku a rayuwar duniya. Ƴan ladar da za a baku, Allah ya baku jin daɗin duniya, kun more da ita a duniya, a nan baku da komi, ladarku a duniya aka baku sakamakon, kuka ci duniya kuka yi shagali. Fal yawma tujzauna azabal huni, yau za a sakan ka muku da azaba ta wulakanci, bima kuntum tastakbiruna fil ardi bighairi alhaq, saboda girman kai da kuka kasance kuna yi a cikin ƙasa ba da gaskiya ba, wa bima kuntum tafsuqun, da fita da kuke yi daga rahamar Allah. Sai na Umar ya ce wallahi saboda wannan ayar shi yasa nake jin tsoron shan farfesu, shi yasa nake jin tsoron cin soyayyen naman kaza, shi yasa nake jin tsoron ɗiban girki mai daɗi, salad, white rice with salad, shish kebab, miss grill. Tsoron kada in je lahira Allah ya ce mun na ci daɗi na a duniya, yanzu kuma zan shiga matsala. Abdurrahman ibn Auf miloniya ne a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya yi wa addini taimako, banda Allah babu wanda ya san taimakon da ya yi wa Islam. Wata rana an shirya masa abinci irin na alfarma, an jera masa abinci a dining table. Abdurrahman bin Auf ya zo ya zauna zai ci abinci, ya kalli irin abincin da aka shirya masa. A ranar kuma ya yi azumi ne, buɗe baki zai yi. Mai buɗe baki yana da buƙata abinci mai ɗanɗano ko baya da buƙata? Ya kai azumi ne, amma da ya kalli abinci na alfarma da aka shirya masa, ga farfesu, ga gasasshen nama, ga ruwa mai sanyi, ga 'ya'yan itatuwa, yana kallon abincin kawai sai aka ga ya fashe da kuka. Ya rinka yin kuka har abincin ya sanyi, har sallar isha ta zo bai yi buɗe baki ba. Aka zo ana lallashin shi, ana ya kai Abdurrahman bin Auf, me ya faru? Ya ce ba ku ganin irin abincin da aka kawo mana? Aka ce to me an kawo maka wannan abinci? Kai ba miloniya ba ne, Allah ya baka rufin asiri. Ya ce kai ba shine damuwar ba, ba ku karanta wannan ayar ne? Wa yawma yu'radu alladhina kafaru ala nari azhabtum tayyibatikum fi hayatikum ad-dunya wastamta'tum biha.
ويوم يعرض الذين كفروا على النار أذهبتم طيباتكم في حياتكم الدنيا واستمتعتم بها فاليوم تجزون عذاب الهون بما كنتم تستكبرون في الأرض بغير الحق وبما كنتم تفسقون.
Abdurrahman bin Auf sai ya karanta musu wannan aya da Sayyidina Umar ya karanta. Ku kalli yadda wannan aya take tsorita magabata sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To mu yanzu bayan shedan ma akwai wakilan shedan. Kun san wakilan shedan? Suna nan a cikin ku da yawa, wayanda ba sa tuna muku Allah sai duniya.
Da mijinta ya mata cefane mai kyau, ta shirya farfesu, ta zauna ta ci kayanta, ba za ta yi wannan ba, sai a gyara shi, sai ta ɗauko handset ɗinta, sai ta kunna kyamara ƙyat, sai ta ɗauki abincin hoto. Wai kun san me za ta yi? Za ta tura wa ƙawayenta. Bari in tura wa Talatu, sai ta tura. Bari in tura wa Hadiza ta sallah. Kina zaman ki lafiya, kin yi ɗan ɗumamen ki da koko za ki karya, kawai sai ta turo miki hoton kaji suna bouncing a cikin kula. An jima da rana ta yi abincinta mai daɗi, sai ta ɗauka, sai ta yi mai, sai ta turo miki. Kawai sai ki ga wani farfesun kifi da wasu abubuwa. Ƙarshe sai hankalin ke fara tashi, sai ki ji kin fara wa'annan su ake cewa mata, mu kan rakiya muka wo duniya, rakiya rakiya. Yanzu wace ce take so ta gurɓata miki imani? Ƙawa. Wallahi duk wacce take turo miki abinci a handset, ta kama mata burki, buga mata waya, buga ka ce, "Talatu, eh, daga yau kike abincin ki baki aiko min ba, karki kuskure ki ƙara turo min shi ta waya. Kika ƙara kuma zan yi deleting ɗinki in jefa ki a rejected list. Ba na son rashin hankali. Ya zaki da turo min hoton abinci? In zaki turo to ki haɗo da kula." An zauna lafiya ko ba a zauna lafiya ba? Ba nan ba, idan yau sabon ɗinki aka mata, sai ta ɗauki hoto ta tura wa ƙawayenta. Idan mijinta ya sayo mata sufa ko holan, sai ta ɗauki hoto ta tura wa. Yanzu dama babban bala'in da ake fama da shi, duk wata za a fidda sabon designing na sufa da sabon designing na holan. Matar talaka wacce take kokuwa da masara, wai amma duk wata sai an turo mata designing na sufa na wannan watan, zanin 27,000, wai duk wata sai an turo mata sabon kala. Ita kuma ta rarraba ido tana kalli wannan da Allah yadda take walƙiya, ni zanen ne ma ya bani sha'awa, tabarma tabarma. Halakar da ke za a yi da wannan ne, za a cusa maki san duniya da jarabar duniya. Ƙarshe duniya ta aure ki kuma ke baki samu duniyar ba. Ki gagara gode wa Allah maɗaukin sarki akan abin da Allah maɗaukin sarki ya baki. Ki gagara yi wa Allah godiya kuma ke baki samu abin da kike nema ba. Kin halaka ko baki halaka ba? Waye halakar da ke? Ita ce ta halakar da ke. Yanzu da za a tattara wayoyinku, in Allah ya yarda babu wacce a cikin wayarta in ka shiga gallery ba za ka samu samfurin ɗinki kala daban-daban daga kala 10 zuwa sama ba. Suwa suka turo mata? Ƙawaye. Tana da zanin da za ta ɗinka ne? Ba ta da shi. Tana da kuɗin ɗinkin? Ba ta da shi. Waye turo mata? Ƙawaye. Kenan suna so su halakar da ita ne ko ba halakar da ita suke so su yi ba? Shi yasa ita ma wannan handset ɗin da kuke gani, ita ma wata ƙwarya ƙwarya shedan ce, iblishiya ce. Idan ba ku san yadda za ku yi amfani da ita ba, to sai ta ba da gudunmuwa wajen halakar da ku. Wannan shine wala udillannahum wala umanniyannahum. Sai na sanya musu dogon buri, su zama ba su da buri banda buri na duniya. Ba abin da ke cikin ransu sai duniya. In kaga tana taɗi, duniya. In kaga tana magana, duniya. In tana barci, duniya. Tana mafarki, duniya. In kaga ta kyautata wa miji, ba dan Allah ta yi ba, ta samu duniya. In ta haɗa fuska, duniya. Banda duniya babu abin da ta sani. Shaidan ya riga ya gama samun nasara kanta. Allah ka gafarta mana. Da ya ce wala udillannahum wala umanniyannahum, sai ya ce wala amurannahum fala yubattikunna adhanal an'am. Zan umurce su su tsaga kunnuwan dabbobi. Me ake nufi da su tsaga kunnuwan dabbobin ni'ima? Shine za su zama 'yan camfe-camfe. Kun san mata dama babu wanda ya fi su camfi. Camfin ma har da sharri da kage. Man Rabu Daura yana ba mu labari, yana zaune wani mutum ya zo wajen shi hankalinsa a tashe. Man Rabu Daura ya ce, "Lafiya?" Ya ce, "Ina lafiya aka rama kalla, na auro wata mata kafafun hagu take da shi gaba ɗaya, wai duk kafafun ta kafafun hagu ne." Man Rabu Daura ya kalli mai gida ya ce, "Ban gane kafafun hagu ba." Ya ce, "Yi kafafun hagu take da shi." Ya ce, "Tashi nuna man yadda take tafiya. In ta taka kafar dama sai ta yi kaka." Ya ce, "Sai ta taka ta hagu. Daga nan sai ta taka wace kafa?" Ya ce, "Sai ta taka dama." Ya ce, "To ina ta samu kafar dama?" Sai ya shiru. Ya ce, "To ni mata ne a gida da safe da ta fito suka zo suka same ni suka ce wai kafafun hagu take da shi." Sharri irin na mata, ya yi amarya ba sa so. Da amarya ta fito sai ya zama amarya irin masu kafafu ɗaya ta kalli nan, ɗaya ta kalli kan nan, kamar za ta tare ƙwallo. To sai suka gane inda za su yi mata sharri. Kun san me suka yi? Sai suka kira mai gidan suka zauna da shi, suka ce, "Matsalar ku kenan maza, in za ku yi abu ba kwa shawara. Za mu hana ka aure ne?
Ai mu murna ma muke, Allah ya buɗa maka ka ƙaro mana wata mu zauna mu tarbiyyanci 'ya'yanmu. Amma ka ku rinka shawara domin ku san irin matar da za ku aura. To yanzu gashi ka auro kanka matsala, kuma wallahi sai ka tsiyaci. Ya ce ban gane ba. Suka ce baka kalli kafafun matarka ba? Ya ce na gani. Menene? Suka ce ai duk kafafun hagu take da shi. Ita kuma mace in kafafunta na hagu ne duka, to duk wanda ya aure ta sai ya tsiyaci. Sai kawai ya rude, hankalinsa ya tashi, magana ta kama hankalinsa. Allah da ya taimake shi sai ya samu malamin tauhidi da aqida ya tambaya. Ma rabu da wulatar laishe ce kai da Allah tashi ka ba mutane wuri. Ai ƙara ita da kai, kai da baya baya ma kake tafiya, ba da hagu hagu kake tafiya ba. Wala amurannahum fala yubtikunna adana al'an'am. Mataki na gaba, shedan ya ce wala amurannahum fala yughayyirunna khalqallah. Zan umurci yan adam halittar da Allah ya musu ma sai sun ce Allah bai iya ba, sai sun gyara, sai sun canja. Yana faruwa ko baya faruwa? Yanzu a garin Zariyan nan za ka samu yarinya haka Allah ya yi ta baka ce, amma bayan wata 2 ko wata 3 idan ka ƙara haɗuwa da ita sai kaga ta yi wani jadau kamar nunar rana, ka rasa yadda aka yi. Ina ta je ta sayo farin? A shago, a kemis. Da Allah ya yi ta baka, ita tana ganin Allah bai mata gwaninta ba. Ita ya take so Allah ya yi ta? Ita fara take so Allah ya yi ta. Saboda haka bari ta canja halittar da Allah ya mata. Daga nan kuma ta jefa kanta cikin bala'i. Kun san bala'i da ta jefa kanta? A kwana a tashi, a kwana a tashi, wannan farin tunda ba haka Allah ya yi ta ba zai dawwama? Ba zai dawwama ba. Da ta dan fara yin shekaru ko ta daina samun kuɗin da za ta iya sayan man, to daga nan sai ta fara canja kala. Da za ta canja kala ta koma kala ta asali ma da ta gode wa Allah. To sai ta zama multicolor, ta zama angulu da kan zabo. Sai kaga fuskar ta Fanta, kafafunta Coca Cola, cikin ta Sprite, wuyan ta Maltina. Ta zama kala kala. An samu matsala ko ba samu matsala ba? Da za ta yi accident, fatar jikinta ta tsage, likita ba zai yi ɗinkewa ba, saboda chemicals ɗin da ke cikin mayin sun kashe mata fatar jiki. Ta saba wa Allah, bayan ta saba wa Allah ta jefa kanta cikin musifa ko bata jefa ba? To sannan abu na gaba shine mijin da ta yaudara ya auro ta, da ya ɗauka fara ce ya auro ta. Abin da mata ba ku sani ba, ba wai mace fara ita ake cewa kyakkyawan mace ba. Kyakkyawan mace tana iya zama fara, tana iya zama baka. Duk matar da kuka ga Allah ya halicce ta a duniya, kamin ya halicce ta sai da ya halicci namiji wanda shi kuma a duniya irin wannan matar yake so. Sai da Allah ya yi mijin da yake son irin ta kamin ya halicce ta. Wa ya gaya miki mazaje duka fararen mata suke so? Wa ya gaya miki mazaje duka siraran mata suke so ko mata masu jiki suke so? Wa ya gaya miki mazaje duka dogayen mata suke so ko gajeru suke so? Kowanne da irin ra'ayinsa. Allah da ya san ra'ayin mazan ya caccanja, sai ya yi matan su ma ya caccanja yadda kowa ya zaɓo wacce ta masa. Akwai wanda farar mata ka kai kasuwa baya so, ko a kafa ka ɗaura masa zai kwance. Shi ya fi so ya ganta baka wulik saboda baki har tana walƙiya. Akwai ko babu? Akwai wanda shi ko baya son bakar, wace iri yake so? Fara yake so. Akwai wanda wankan tarwaɗa yake so. Akwai wanda mace in ba doguwa sosai ba, wacce za ta iya miƙa hannu ta wane fanka a cikin ɗaki, shi bata masa ba. Wace iri yake so? Doguwa wadda sai ya ɗaga kai ya hangi ƙarshenta. Shi yasa Allah ya halitta dogaye a cikin matan. Akwai wanda mace in tafi keken ɗinki tsayi baya so. Na'am. Yanzu shi wannan in ka ba shi dogon mata zai aura? Ba zai aura ba, sai a kai ina? A kai kasuwa baya da buƙata. Akwai wanda mace in bata da jiki ba zai aure ta ba, ya fi son ya ganta bulbul dumul dumul kamin ya auro. Akwai wanda ƙosasshiyar mace in ka bashi sai dai a kai kasuwa bai so, ya fi so ya ganta yar siririya, wato busai busai, kanjamai kanjamai, nan wuyanta duk wasu ƙasusuwa da murjani sun fito. In ta miƙa hannu ya ga wani ƙashi a gwiwar hannu da wasu ƙasusuwan idanun sawu.
Da ƙasusuwan haƙarƙarin ta ga zai iya ƙirgawa. Ga wata 'yan siririyar ƙafa kamar iska za ta ture ta. To shi ne ya ga irin wannan sai ya rinka girgiza kai yana kai Allah ya yi halitta a wurin nan. To kin ga idan ke siririya ce sai kika je kika sha wani abu da ake cewa sha ka fashe, sai kika yi ɗikekiya, kin bata wa kanki lokaci. Da kin yi haƙuri, akwai wanda yadda kike nan haka yake son ki. Idan ya aure ki yana da matsala? Bai da matsala, sai a zauna lafiya. To yanzu ke baka Allah ya yi ki, sai kika canja kala kika koma fara. Wanda bakar mace yake so ba zai aure ki ba. Wa zai aure ki? Wanda farar mace yake so. Sai da kika tare yau da gobe sai ya gane ashe coge kika masa, dama baka ce, sai kika koma tabbare tabbare, kunun kanwa kunun kanwa, kunun tsamiya kunun tsamiya, kika canja kala gaba ɗaya. Zai ji yana ƙauna ki a rai? Yanzu ba za ki samu ƙaunarsa ba, saboda dama ta wajen yaudara ne kika samu ƙaunar. Kin jefa kanki cikin matsala ko baki jefa kanki cikin matsala ba? Saboda haka wannan yaudara ce. Kuma abin da zai baku mamaki, tun suna 'yan mata ake fara wannan yaudarar. Yanzu wata kanta ba gashi, yadda ka san an gurgure ƙodagon giginya haka kanta yake. To amma ya za ta yaudari namiji? Akwai wani ɗaurin ɗan kwali da ake wai a cuci maza. Haka ne? Ba ɗan kwali ɗaya ake ɗaurawa ba. Daidai nan akwai ɗan wani tuntu-tuntu, ɗan wani gammo-gammo da ake makalawa a nan. Sai a samu wani ɗan kwalin sai a fara ɗaurawa a ciki, sai a wani tintim da shi ta wajen ƙeya, sai a kawo ɗan kwali sai a ɗaura, sai a ɗaura hijabi. Kai idan ka kalla wannan timtim ɗin sai ka ɗauka tarin gashi ne. To namijin da yake so ya auri matar da take da gashi, in ya gani sai ya girgiza kai ya ce billahi lazi yau shekara 3 ina nema Allah bai ci da ni ba sai yanzu. Kai tsumma ne Allah ya ci da kai, ba gashi ba ne. To ƙarshe sai ya auro mai? Ya auro tsumma. Za a samu matsala ko ba a samu matsala ba? Kada ki wahalar da kanki. Yadda Allah yinki na akwai wanda yake son ki haka kuma haka zai aure ki. Ku yi zama na addinin musulunci, ya girmama ki, ya nuna miki soyayya da ƙauna. Baki da buƙatar sai kin canja halittarki. To yanzu bala'in ya wuce nan. Yanzu 'yan mata wayanda 'ya'yan masu kuɗi ne sai a ɗauke su a kai su Spain ko a kai su Germany, sai a je a yi musu aiki a canja halittarsu. Yanzu abin da yake faruwa kenan. A gyara mata labban baki, wai leɓen bakinta tana so a canja mata ya koma irin na Angelina Jolie, wata 'yar wasan kwaikwayo a Hollywood. Wata tana so a ainihin maida mata haƙarƙarinta irin na Beyonce ko irin na wata bamagujiya da ta taɓa ganowa. Yanzu za ku yi mamakin kuɗin da mata ke kashewa wajen plastic surgery. Yanzu bala'in ya wuce nan, har Abuja yanzu an buɗe irin wayannan asibitoci. Ko nan wata ta kira ni a waya tana haka makalla, ya halatta in je a mun ƙarin ƙirji? Na ce ban gane ki je a miki ƙarin ƙirji ba. Wai to ka san yanzu kamin a samu mazajen aure sai an ɗan yi da gaske. Wai za ta je haka kawai, za a je a sa wuƙa a fasa mamanta, a ɗauko wani balan-balan a ɗura a ciki, a sake mayarwa, a sake ɗinkewa, ta sa riga kamar za ta fasa riga, amma balan-balan ne a ciki. Ran nan wata ta shiga cikin jirgi, duk mazajen cikin jirgin sai kallonta ake yi. Da yake dama an yi rashin sa'a fasikai ne a ciki. Kun san me yake faruwa? Ita kuma tana takawa da ƙyar, ta yi haka za ta zauna, dama rigar ta matse ta, sai wannan balan-balan ɗin ta fashe, sai kawai aka ji pus, sai ga wani irin koren ruwa-ruwa mai baki mai wani irin wari yana fitowa daga jikin rigarta. Nan take aka tattara ta aka kai ta asibiti, asibiti ta mutu. Wajen neman gira an rasa ido. Waye yake ki? Bala'in nan ya tsaya, ba nan bala'in ya tsaya ba. Yanzu kuma mata an kirkiro musu da wasu abubuwa wai magungunan mata. Yanzu yana nan shi ake yawo da shi cikin gidan daji. Akwai wanda wai sunan shi ko gida ko mota, akwai wani wai sunan shi manta uwa, akwai wani sunan shi bita zaizai, akwai wani sunan shi makale mata. Ƙarya nake? Kuma yanzu abin ma ya wuce hankali, ya zama hauka.
Haramun ne mace ta yi amfani da maganin da zai kara mata ni'ima? Ba haramun bane, amma ya zama ba a saba wa shari'ar musulunci ba. Aisha radiyallahu anha, an yi aurenta da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tana da shekara 6 a duniya. Yarinya ya shekara 6, yarinya ce karama, bata tare ba sai da ta kai shekara 9. Yo, yarinya ya shekara 9 har yanzu ai yarinya ce karama. Amma ta ce daga sanda aka yi aure na, uwata ta rinka haɗa min wasu ganyayyaki da wasu abinci irin kabewa da wasu abubuwa. Ta ce sai na saurin girma, a cikin shekara 3 sai ga yana zama kamar mace wacce za a iya kaiwa ɗakin miji. Na tare gidan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wannan ya nuna kenan mace tana iya yin amfani da abin da zai ainihin wato taimake ta, kamar 'ya'yan itatuwa, kamar ainihin wato abubuwa ainihin wato masu amfani da mata suke amfani da shi, kamar irin su zuma, irin su kabewa, irin su wane ne wane ne, irin su irin su irin su irin su irin su. To wannan ba matsala bane. Amma kun san abin da zai baka haushi? Yanzu idan kana shiga internet, group group na mata, nan ake posting wa'annan magunguna. Sai ka ji wata ta ce, "To jama'a, ga wani sabon sirri." To mata da sun ga kalmar sirri sun san me ake nufi. Sai ga ta ƙara gyara zama, ta ce, "Kai, ku dakata, ku dakata, ga tsintuwa mun yi. Ki samu gyaɗa mai bargo, a haɗa da ganyen tsamiya, a haɗa da alkama ƙwara 7, a haɗa." Kusa duk abin da zai baka haushi, sai an gama kirgawa sai a ce idan aka niƙa, daga nan sai a kwaba da ruwan Zamzam. Me kawo ruwan Zamzam cikin wannan harka? Daga nan sai a tofa kulhuwallahu kafa 3 da kursiyu kafa 7 da suratul Fatiha. Ka ji wata shegantaka fa, an ɗebo wasu tarkace da menene, kuma an ce a ƙara da kulhuwallahu. Me ya haɗa wannan harkar taki da kulhuwallahu? To daga nan sai ki yi matsi da shi. Idan kika yi wannan, an riga an gama. Ranar za ki ji sambatu a wajen mai gida. In ba sa aka yi ba, sai ya miki kyautar gidan ma gaba ɗaya a cikin daren. Sai a fara ha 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 ha. Washe gari mata duka an ɗiba. Shi yasa ga kuna sai asibiti ake kai ku, kun kamu da cututtuka. Gynecology doctor su rasa yadda za su yi. Ina hira da wani likita, likitan mata, ya ce ba a taɓa samun lokacin da mata ke kamuwa da cututtuka da ba a san kansu ba kamar wannan lokacin da suke amfani da wayannan magungunan matan da ba kai ba gindi. Duk abin da aka faɗa su je su ɗiba. Wata tana gaya mun, ta ce awara ta saya. An san awara? Me ake kiran awara nan? Wara. To ta sai wara da yaji. Ta ce aka rama kalla da na cinye waran, to yajin ya saura. Ashe yajin na kulle shi na jefa cikin jakar makaranta. Da daddare na je makarantar matan aure, wata za ta ɗauko littafi a cikin jakata. Ta tambaye wani littafi, na ce yana cikin jaka, ɗauko. Tana jawa sai kullin yajin ya faɗo. Tana ɗaukowa ta buɗe, ta ce, "Wannan fa?" Ta ce nan take sai na sha murna, ce, "Kai kai kai, da Allah mai damun, da Allah mai damun." Ta ce, "A sai kin mana bayani." Ta ce, "Ai wannan wani babban sirri ne. Wannan da kike gani shi ake cewa makale mata. In dai kina amfani da wannan, to ko anguwa zaki je sai mai gida ya raka ki." Allah Allah. Ta ce malam, kamin kiftawa da bismillah, mata a ajin kokowa ake, duk Allah shi yajin nan, kuma yajin awara ne. Waye ake ki? In kina son mijinki ya makale miki, kyautata mashi. Zama ya kwalliya da ado da kwalisa, zama mai biyayya, koyi yadda ake girki, riƙe uwarsa hannu biyu, tarbiyyanci 'ya'yansa, girmama bakinsa, zama mai fara'a da murmushi, koyi ɗaurin zari da ɗaurin ɗankwali, yadda zaki kashe ɗauri ya kalli kudu maso arewa. Amma kin je kina ta fama da kullun yaji, ki wa miji tsiya, kin masa shegantaka. Wai an ce miki bita zaizai, ba wani bita zaizai, kore ki zaizai kika ɗauko kai. Wala amrannahum fala yughayyirunna khalq Allah. Allah ya ce wa man yattakizi shaytana waliyan min dunillahi, duk wanda ya riƙe shaydan a matsayin masoyi kuma bayan Allah, Allah ya ce faqad khasira khusranan mubina. Wannan yayi asara, asara bayyananniya. Allah ka tsare mu da yin asara, asara bayyananniya. Lokaci ne na ganka a tsaye tun da su. To ga wani ya zo ya yi ƙiƙam, ya ce dole a bar wa'azin haka, shine Malam Jamilu. Saboda haka za mu takaita a wannan wuri. Allah ya sawa darasin da muka ambata albarka, kuma Allah ya muku albarka. Ya san muna da dogo tafiya zuwa wani assignment da za mu je a halin yanzu. Muna addu'a Allah madaukin sarki ya ba da nasara. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka. Assalamu alaikum wa rahmatullah.